To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. A Somalia, mutum 35 sun rasa rayukansu sakamakon wani harin bam da aka kai da motoci biyu a yankin tsakiyar ƙasar. Taɓarɓarewar da tattalin arzikin Sri Lanka ke ci gaba da yi na yin mummunan tasiri a kan yara, yayin da iyaye ke cire yaran nasu daga makarantu. Muna kuma tahe da rahoto na musamman kan ƙoƙarin da Gabon ke yi na ganin 'yan yawon shaƙatawa sun kashe kwarkwata idonsu akan gwaggon birin ƙasar. 'Yan sanda a Somalia sun ce akalla mutum 35 sun hallaka sakamakon harin bam ɗin da aka kai da motoci biyu a lardin Hiran na tsakiyar ƙasar. Shaidu sun ce mutanen da ke nesa da wurin da lamarin ya faru ma sun jikkata sakamakon tarkacen abubuwan da suka faɗa musu. Kwamishinan garin Mahas ya ce an hari gidansa ne da na wani ɗan majalisar dokoki. Ƙungiyar Al-Shabab ta ɗauki alhakin kai har-haren. To masu tada ƙayar bayan dai sun zafafa har-haren da suke kaiwa a 'yan watannin nan sakamakon ƙahon zuƙar da gwamnati ta kafa musu. Kabadariya ta Jani Ƙala Rawi da fasarar rahoton Beverly Ochieng.
And there has been an all-out propaganda or a narrative war, both by Al-Shabaab as well as by the government.
Ana ta farfagandar yaƙi tsakanin Al-Shabab da gwamnati.
We've seen the government shutting down various accounts to be able to put off the propaganda that they're putting out.
Mun ga yadda gwamnatin ta rufe asusun banki iri-iri masu alaƙa da 'yan gwagwarmayar don su yi karan tsaye ga irin farfagandar da suke yi. Kamar dai a yau inda suka yi iƙirarin hallaka mutum 87, akasin 35 ɗin da gwamnati ta bayyana a hukumance.
Just as today when they claimed that they had 87 people against an official casualty tally of 35 people who were killed. There has been some efforts to retake parts of the southern region.
Hukumomi na ta ƙoƙarin ƙwace wasu yankunan kudancin ƙasar.
They have been augmented by clan militia who are mounting an uprising against the Al-Shabaab group because the entrenchment is leading to increasing against the government.
Sun samu tallafi daga mayaƙan sa-kai na hauloli da ke bijirewa Al-Shabab. Saboda kane-kanen da ta yi shine yasa aka ƙara kai wa fararen hula hari. Wannan ya ƙara wa gwamnati ƙwarin gwiwar sake ƙwato yankuna da kuma yin nasara a farfagandar yaƙi.
So there is the government taking advantage of that to be able to take territory as well as the propaganda war.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yara suna daga cikin waɗanda matsalar tattalin arzikin Sri Lanka ta shafa sosai, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Yanzu haka mutum miliyan 6 ne ke faman ciyar da kansu a ƙasar, kuma yawan iyalan da ke cire yaransu daga makaranta saboda tsadar rayuwa na ƙaruwa. A halin da ake ciki, wasu iyayen na cikin tsaka mai wuya kan zaɓar yaran da za su tura makaranta. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Da farar safiya ake soma tafiya makaranta a Colombo. A kodayaushe hidimomin Malki iri ɗaya ne, amma yau ta sha bamban. Za ta koma aji a karon farko tun bayan kusan watanni 2. Farashin abinci da tufafi da abubuwan rubutu da littattafai ya sa ilimi ya kasance sai wane da wane a yanzu. Priyantika na fuskantar matsalar yanke shawarar ko wane yaro zai je makaranta a yau. Ƙanwar Malki ta kwanta a kan gadon rai ɓace cewa ba ita ce za ta je ba.
කන්න බොන්න දෙන්න තත්ත්වයක් නෑ ඉස්කෝලේ.
Waɗannan yaran sun saba zuwa makaranta kowace rana, a yanzu ba ni da kuɗin tura su.
Ba su kaɗai ne ba, a yanzu gidaje biyu a cikin biyar na kashe fiye da kashi 75 cikin ɗari na abin da suke samu a kan abinci. Ana kuma yin sadaukarwa. Tafiyar Malki zuwa makaranta a yanzu na ɗaukar lokaci saboda daɓar Sayyada, amma tana jin daɗin dawowa. Ilimi kyauta ne a Sri Lanka, amma ba a bayar da abinci. Hukumomin agaji na ba da gudunmawar abinci ga wasu makarantu, to amma malamai sun ce bai wadatar ba.
පහුගිය කාලේ අපි දැක්ක පාසල පටන් ගත්තම උදේ රැස්වීම තිබ්බම සාමාන්‍යයෙන් දරුවෝ කලන්තයට වැටෙන ගතියක් තිබුණා.
Kwanan nan mun ga wasu lamuran da ɗalibanmu ke yanke jiki suna faɗuwa a lokacin taron safe.
මේ තත්ත්වය අඳුරගත්තට පස්සේ අපි පාසල තුළ ක්‍රියාත්මක කළ වැඩසටහන් කිහිපයක්.
Bayan gano matsalar, mun fara namu shiri na samar da abinci. Malamanmu sun fara kawo ƙarin kayan abinci.
එකක් තමයි ගුරුවරු තමන්ගේ කෑම පාර්සලයක් අරන් ඇවිල්ලා කෑම පෙට්ටියකට එකතු කරලා.
Muna karɓar dukkaninsu, muna rarrabawa masu matuƙar buƙata.
Yayin da azuzuwa suke fayau, ƙungiyoyin bayar da agaji a ɓangaren ilimi irin wannan sun cika.
Sri Lanka's economic
Matsalar tattalin arzikin Sri Lanka ta kai cikin dukkan matakan al'umma zuwa kan mafi ƙuruciya, inda ƙarin ɗalibai da yawa ba sa iya zuwa aji ya rage ga ƙungiyoyin agaji irin wannan su ci gaba da taimaka musu zuwa makaranta. Suna bayar da kalaci da abincin rana da kuma littattafai da kula da lafiya, amma yana da wuya a cimma buƙata.
Suna ba mu abinci da motocin bas zuwa gida, suna ba mu komai, don haka yanzu muna iya karatu.
Malki ta gaya wa iyayenta irin yadda ta ji daɗin ganin ƙawayenta.
To amma bata san lokacin da za ta koma ba. A yanzu ta kasance cikin al'ummar da ke ɗanɗana kuɗar matsalar tattalin arzikin da kuma fuskantar haɗarin samun koma baya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Uganda an tuhumi wani mai haraka kaɗe-kaɗe da nuna sakaci dangane da turmutsutsin da ya faru a jajibirin sabuwar shekarar nan, inda mutane 10 suka hallaka. Ana dai zargin Abe Musinguzi da rihe dukan ƙofofin hita daga wurin da ake wasan tartsatsin wuta a kusa da Kampala, babban birnin ƙasar. To amma ya musanta zarge-zargen. Mozambique ta sami iso a kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya. Jakadan ƙasar Pedro Comissário Afonso ya ce rana ce mai cike da tarihi, kuma ya ajiye tutar ƙasar kusa da tutocin sauran sabbin mambobi, wato Ecuador da Japan da Malta da kuma Switzerland. A watan Yunin da ya wuce ne ƙasashen suka samu wa'adin shekara 2 a kwamitin tsaron ba tare da wata adawa ba. To yanzu haka Gabon ta duƙufa wajen ganin ƙasar ta kasance ɗaya daga cikin muhimman wurare a Afirka inda 'yan yawon shaƙatawa za su je don kallon yadda gwaggon biri ke rayuwa a muhallinsa. A halin yanzu 'yan yawon buɗe idon sun yi zuwa Uganda da Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo don ganin birin. Yunkurin da Gabon ɗin ke yi zai bunƙasa ɓangaren yawon shaƙatawa ƙasar. To amma akwai ƙalubale. Kabadariya Tijani Ƙalarawi da ƙarin bayani.
Wannan rukunin birran na daga cikin 500,000 da ke zaune a gandun dajin Loango da ke yammacin Gabon. Yana ɗaya daga cikin wuraren shaƙatawa na ƙasa guda biyu a ƙasar inda za ku iya kallon birrai. Ana amfani da wannan dangi musamman ga ɗan adam albarkacin shirin gandun Loango, inda masu yawon buɗe ido ke ziyara.
Idan muna bin sahun birran, dole ne mu je da sassafe wajen 7 mu nemo su a cikin dajin, kuma da zarar mun same su, mukan tsaya tare da su muna ɗaukar duk abin da suke yi.
Shirin na gandun dajin Loango Gorilla na gudana ne tare da dabbobin da masu yawon buɗe ido. An dai fara aikin ne a cikin shekarar 2005 kuma yana nazarin halayen waɗannan nau'ukan birran na yamma. Masu binciken da ke cikin aikin suna sabarwa da birran ɗabi'un mutane ta ma'amalar yau da kullum.
About 20
Kimanin shekaru 20 da suka gabata, Gabon ta samar da wuraren shaƙatawa na ƙasa guda 13 a matsayin wata hanya ta bunƙasa kiyaye albarkatun ƙasa. Duk da haka, kula da waɗannan yankuna ya kasance ƙalubale saboda ƙarancin kuɗi, kuma wasu daga cikin waɗannan wuraren suna da wuyar isa. Martha Robbins ta shafe shekaru 25 tana jagorantar bincike kan birrai a faɗin Afirka. Ta kafa irin wannan aikin a Gabon kuma tana gudanar da irin wannan aiki a Uganda. Ta ce an shafe gwamman shekaru ana waɗannan shirye-shirye yana nuna yadda a zahiri yawon shaƙatawa zai iya ba da gudunmawa ga kiyaye nau'ukan halittun da ke cikin haɗari. A cikin shekarar 2016 ne kawai suka fara ba da izinin balaguro domin ganin birrai. Manufar ita ce sake saka ribar da aka samu wajen kiyaye su kamar gwamnatocin Uganda da Rwanda. A cewar ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin gwaggon biri, Max Planck, wanda ke Jamus, adadin birrai na yammacin duniya yana raguwa da kashi 3% a kowace shekara saboda barazanar da suke fuskanta kamar daga mafarauta da cututtuka da kuma lalata wuraren zamansu. Hukumar kula da gandun daji ta ƙasa ANPN ita ce hukumar gwamnati da ke da alhakin bayar da kariya da inganta wuraren shaƙatawa na Gabon.
Abin da ke da muhimmanci a yanzu ba wai kawai shine ci gaba da saba musu da ɗabi'un ɗan adam kamar yadda ake yi yanzu a Loango ba ne, muna kuma ruɓanya rukunin birran da ake wa hakan.
Gwamnatin Gabon dai na aiki tare da masu rajin kare muhalli domin tabbatar da cewa babu wani mummunan tasiri a kan birrai. Suna iyakance adadin masu yawon buɗe ido da tsawon lokacin da ake kwashewa tare da birran da buƙatar gabatar da gwajin ingancin lafiya kafin kowace ziyara. Manufar dai ita ce aiwatar da duk nasarar da aka cimma a gandun dajin Loango a sauran wuraren shaƙatawa na Gabon.
To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su idan kuna so a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.